Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka da ka kuma ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Rahama Sadau ta bayyana baƙin ciki kan yadda wasu waɗanda ba musulmi ba suka yi amfani da hotunanta suka yi kalaman ɓatanci kan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ta ba da haƙuri ga duk wani wanda abin ya ɓata ma rai. Bayan haka, fitacciyar jarumar ta Kannywood da Nollywood ta ce duk wani wanda ya zage ta kan faruwar wannan al'amari ta bar shi da Allah. Rahama ta bayyana haka ne a wani saƙo da ta tura a shafukanta na social media a yau. Ita dai Rahama tun fari ta tura wasu hotuna masu zafi ne da nufin yi wa masoyanta barka da shigowa sabon wata na Nuwamba. A ciki ta yi shiga da doguwar riga mai bayyana surar jikinta. Wani fitaccen mai ɗaukan hoto a Abuja mai suna George Okora shi ne ya ɗauke ta hotunan, wanda ta tura a guda biyar daga cikinsu a shafin social media. Wani mutum wanda ba musulmi ba ya je ƙarƙashin hotunan nata a Twitter ya rubuta sunan kalaman ɓatanci game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ya ɓata ran al'ummar musulmi da suka karanta ko suka ji labarin. Mutane da dama sun yi ta suna Allah wadai da rubutun ɓatancin, yayin da wasu kuma suka soki ita jarumar saboda a cewar su ita ta janyo ɓatancin ga Manzon Allah da ta tura hotunan da ba su dace da tarbiyyar Musulunci ba. Ganin guguwar da ta taso kan al'amarin, Rahama ta yi ta goge hotunan daga Twitter, ko da yake ta bar su a IG. Bayan haka ta rubuta saƙon nadamarta tare da ba da haƙuri a cikin harshen Turanci. Wakilin mujallar Fim ya fassara saƙon nata kamar haka: Salam, na tashi cikin baƙin ciki da alhini a yau da na ga ɗimbin saƙonni da jan hankali da kiraye-kiraye da ban yi zato ba a social media kan wasu hotuna da na tura waɗanda ba su da wata illa. A matsayina na mutum, na yi dariyar ganin waɗannan saƙuna, wasu da yawa ban ji daɗinsu ba, sannan ban amince da yawancinsu ba. A kan wannan al'amari mai ban takaici, na ga wasu daga cikin saƙonnin nan sun ɗauki wata manufa daban. Masu biye da ni waɗanda sun bambanta ta fuskoki daban-daban sun yi ta ragargazar addinan junansu har suna amfani da wasu kalamai irin su "Astan Allah, subhanallah", suna kwarara tsinuwa, sannan wasu na tura kalamomin saƙo a kan abin ƙaunarmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan an wuce gona da iri, kuma an yi Allah wadai, na yi Allah wadai, na yi kuma nadama. A gaskiya ina buƙatar nesanta kaina daga wannan kalamomi na ɓatanci da cin zarafi. Duk wani wanda ya sani ko yake bibiya na a social media ya san cewa ni ba irin masu yin magana akan komai da komai da ake faɗa a kai ba ce, ko in ɗau shawarar 'yan sandan kiyaye tarbiyya a social media. To amma fa bana wasa da batun Annabi da na addini na. Wasu hotunan na Rahama Sadau da ake terere da su a social media hoto ne wanda George Okora duk wani raini ga addini na da Annabi da gami da waɗannan hotunan abin yin Allah wadai ne da shi ne ta kowane hanya kuma a kowane lokaci. Ya kamata waɗanda suka aikata hakan su yi koyi yadda za su bambance yadda rayuwar mutane take kuma su girmama addininsu. Zan ci gaba da kasancewa mai kare annabina a cikin zuciyata da intanet da ma rayuwata ta yau da kullum. A gaskiya ina matuƙar ba da haƙuri kan abubuwan baɗini da suka kai ga faruwar waɗannan diramomi marasa daɗi wanda za a iya kaucewa aukuwarsu. Halin ɗan adam ne ya zauna ya yanke hukunci kan mutane a yayin da yake nuna shi waliyyi ne. Ina godiya ga waɗanda ba su ji daɗin wannan abu ba har suka yi mini magana ta hanyar saƙo kai tsaye, ta bayan fage Saƙo da kuma kiran waya, wanda ita ce soyayyar gaskiya, kuma ba zan taɓa wasa da ita ba har abada. A ƙarshe, saƙona ga masu rubutu a social media da duk wani wanda ya ga cewa wannan wata dama ce da zai yi surutu a kaina shine ni ba na yi muku fatan abin da kuka yi mini fata a kai ba na ba ne. Yi rayuwarka ka bar ni, ni ma in yi tawa. Ƙarshen labarin kenan. Kai sabon zuwa ne wannan channel ta mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.